Godiya ta tabbata ga Allah da ya sanya azumi ya zamo garkuwa ga masu azumi daga shiga wuta, kuma ya zamo mai kankarewa ga zunubai, mai ninninkawa ga ladaddaki, mai ɗaukakawa ga darajoji, mai tunkuɗawa zuwa ga ƙarin kyautatawa, kuma mai ceto ga ma'abutansa. Na shaida ba abun bauta da cancanta sai Allah, shi kaɗai yake baya da abokin tarayya. Kuma na shaida cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawansa ne kuma manzansa ne. Shi ne mafificin wanda ya sallah ga Ubangijinsa kuma ya ƙiyamun laili, kuma shi ne mafi tsoron Allah wanda ya hajji ya yi azumi. Tsira da aminci ya tabbata a kansa da iyalansa da sahabbansa masu daraja bisa jujjuyawar dare da gudanuwa. Bayan wannan, ya ku musulmi, ni'imomin Allah ba su gushe suna bibiya a kanmu ba. Kyautatawarsa tana yawaita a kanmu lokaci bayan lokaci. Babu wata ni'ima da za ta zo face Allah ya sake biyo ta da wata ni'ima ta daban a kanmu. Ubangiji Ta'ala yana tausayin bayinsa mabukata zuwa gare shi, sa'an nan kuma yana zuba musu gafararsa da taimakonsa da ni'imominsa. Ku saurara, yana daga cikin mafi girman ni'imomi, mafi ɗaukakan kyauta, mafi kyawun ni'imomi shine ta yadda Ubangiji Ta'ala ya wajabta mana azumin watan Ramadan. Ya ku musulmi, ku sani, duk wanda bai tuba ga Allah ba a cikin wannan watan, to yaushe ne zai tuba? Duk wanda bai kame daga aikata ayyuka na zunubai a cikin watan Ramadan ba, yaushe ne zai kame daga gare su? Duk wanda bai ji tausayin kansa ba, bai ji tausayin rayuwarsa ba lokacin azumi, to yaushe ne zai ji tausayinta? Ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana manzo sallallahu alaihi wasallam ya hau mumbari yake cewa, "Amin, amin, amin," har sau uku. Aka ce, "Manzon Allah, me yasa ka faɗi haka lokacin da ka taka kan mumbari?" Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, lallai mala'ika Jibrilu ne ya zo min, yake cewa duk wanda ya riski watan Ramadan bai yi aikin da Allah zai gafarta masa ba, har ya yi rashin arzikin ya shiga wuta, to Allah ya ƙara nisantar da shi daga rahamarsa. Sai na ce amin, aka umarta in ce amin, sai na ce amin. Ni ya kai da na sani da taɓewa ga wanda ya shiga cikin wannan addu'ar ta mala'ika Jibrilu alaihi salam da kuma wannan amin na shugaban halittun Allah baki ɗaya, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan mutumin zai shiga nisanta daga rahamar Allah. Ubangiji zai kunyata shi, Ubangiji zai walakantar da shi. Ya kai mai neman alkhairi, ka fuskanci ayyuka na gari, ka yawaita aikata su. Ya kai mai neman aikata sharri, ka kame daga ayyuka na laifi kuma ka ƙaurace musu. In har kana nufin samun gafara ga zunubanka, to lallai ka kiyaye darajar azuminka na Ramadan. Saboda ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya azumin watan Ramadan yana mai imani da Allah kuma ya yi don neman lada, za a gafarta masa duk abin da ya gabata na zunubansa. In so kake yi a rinka ninninka ma ladaddakinka, ka kiyaye darajar azuminka. Saboda ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa akan ninninka wa mai azumi ladaddakinsa. In kana nufin ka kasance cikin ma'abuta rabauta a gidan aljanna, kada ka rafkana akan kiyaye darajar azuminka. Ya tabbata daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a huɗubarsa da yi ta hajjin bankwana, yake cewa ku yi salloli biyar na wurinku, ku azumci watanku, ku bayar da zakkar dukiyoyinku, ku yi biyayya ga jagororinku, za ku shiga aljannar Ubangijinku. In kuma rayuwarka tana nema ne ta taka matsayi mafi ɗaukaka, to ga ka ga azumi nan, ka kiyaye darajojinsa. Ya tabbata wani mutum ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ya manzon Allah, ka bani labari, in na shaida ba abin bauta da cancanta sai Allah, kuma na yarda da cewa lallai kai manzon Allah ne, na sallaci salloli biyar na wuni na, Na bayar da zakkar dukiyata, na azumci watan Ramadan, na yi tsayuwar darensa, shi manzo Allah, cikin waɗanne irin jama'a ne Allah zai saka ni? Manzo Allah ya ce masa: minas siddiqina wa shuhada, za ka shiga cikin siddiƙai da kuma shahidai. Ya ku musulmi, ku sani lallai masu azumi ta hanyar barin cin abinci da barin sha abin sha da barin sha'awoyinsu da sauran abubuwan da ke karya azumi, to suna da yawa. Kuma wannan abu ne mai sauƙi, kowa zai iya yi in dai kamewa ne daga ci da sha da sha'awa. Sai dai abinda mafi yawa daga cikin mutane abba su iya yi shine ƙoƙarin gabansu su yi azumi daga aikata zunubai, harshen su ya yi azumi daga furta ƙarya da alfasha da zancen ƙirfaɗi, cikin su ya yi azumi a kan cin abinci da sha abin sha, al'aurarsu ta kame daga aikata alfasha. In zai yi magana, zai yi magana, ba zai yi magana da abin da zai yi suka ga azuminsa ba. In ya aikata haka ko ya aikata, ba zai aikata abin da zai lalata masa azuminsa ba. In zai saurara, ba zai saurari abin da zai raunana masa azuminsa ba. Zancensa, duk maganar da za ta fito da bakinsa inda yana azumi, to magana ce mai amfani ta ƙwarai. Ayyukansa baki ɗaya za su zamo daɗaɗa, tsarkakakku, yardaddu. Kamar yadda abinci da abin sha yake kame, yake yanke mai azumi ko yake yanke azumi, yake lalata azumi, to haka ku sani zunubai suna yanke ladar azumi kuma suna lalata fa'idojin da za a samu daga azumi, har mai azumi ya koma matsayin kamar wanda bai yi azumi ba, saboda waɗannan ayyukan da yake aikatawa duk sun raunana masa wannan azumin nashi. Shi yasa ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah yake cewa duk wanda bai bar zance na kirfaɗi ba da aiki da shi, to Allah bai da buƙata gare shi ko ya bar abincinsa ko ya bar abincinsa. Ya ku bayan Allah, ku nisanta a cikin wannan watan Ramadan, ku nisanci ku shiga sauna, sannan ku faɗaku kai matuƙa na faɗakuwa, har domin kar ku kasance cikin waɗanda Allah zai nuna bai da buƙata gare su ko su bar abincinsu ko su bar abincinsu. Sannan kuma kar ku shiga cikin waɗanda kasonsu daga azumi shine yunwa da kishirwa. Ku nisanci abubuwan da za su sabbaba haka. Ku kame daga jinku, kar ku rinka sauraron abubuwan da Allah ya haramta kuna da azumi. Ku kame da ganinku, kar ku rinka kallon abubuwan da Allah ya haramta, ko ta hanyar kallo ne a fili, ko ta hanyar kallo ne ta hanyar tashoshi ko wasu kasakasai waɗanda ake saka abubuwan da Ubangiji Ta'ala ya haramta. Ku kame harsunanku daga faɗar abin da Allah ya haramta. Ku kame al'aurorinku daga dukkanin abubuwan da suke haramtattu. Haka ma ko ba a Ramadan ba, ku kame daga waɗannan abubuwan, kuma ku rinka tsayuwa ga abin da zai taimaka muku akan haka, saboda ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da yawa akan samu mai azumi, rabonsa a azuminsa shine yunwa da kishi, ya yi aikin banza. Irin wannan lokacin a irin waɗannan jihohi namu da ake samun tsananin zafi, ƙila lokacin temperature ta kai 41 ko 42 ko 43, an wahala da azumi, kuma a ce baka da wani rabo a cikin wannan azumin ka banda yunwa da kishi da kake ji. Hakika bawa ya yi hasara idan ya kasance a haka. Kuma ku sani lallai yawan zama a masallaci da rana a cikin watan Ramadan ko da dare yana daga mafi girman abubuwan da ke sabbaba tsare azumi daga aikata laifuka da kuma ƙarin lada da shagaltuwa da ɗa'o'i da yawaita aikata su. Ya tabbata daga Abin Mutawakkil, Allah ya ji kansa, ya ce Sayyidina Abu Huraira, yadda Allah ya ƙara tabbata a kan shi, da shi da almajiransa, in suna azumi sukan zauna a masallaci, sai su ce: "Muna tsarkake azuminmu ne domin kar mu fita waje mu rinka abubuwan da za su suka ko za su raunana mana ladar azuminmu." Allah ya amfanar da ni da ku da abin da kuka ji, kuma ya tsare mana azuminmu daga dukkanin abin da zai lalata shi kuma ya tauye mana ladarsa. Godiya ta tabbata ga Allah ma'abuci falala da karimci. Salatoci sun tabbata akan bawansa mai daraja, annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cikamakon annabawansa kuma mafificinsu. Tsira ya tabbata a kansa da iyalansa da sahabbansa waɗanda suke barrantattu kuma zaɓaɓɓu, da kuma tsira wadda take dawwamammiya. Bayan wannan, ya ku musulmi, Haƙiƙa magabata na gari, Allah ya ji kansu, sun kasance sukan fuskanci watan Ramadan a cikin watan azumin Ramadan fuskanta wadda take mai girma, sukan himmantuwa wanda yake mai girma, kuma sukan yi guzuri daga karatun Alƙur'ani guzuri mai yawa. Shi yasa aka samu Imamu Shafi'i, Allah ya ji kansa, ya kasance a duk 24 hours cikin wuni da dare a cikin watan Ramadan sai ya yi khatima guda biyu, sai ya sauke Alƙur'ani har sau biyu. Da rana sai ya sauke Ƙur'ani daga bango zuwa bango, da dare sai ya sauke Ƙur'ani daga bango zuwa bango. Imamu Bukhari, Allah ya ji kansa, ya kasance yana karantawa a cikin kowane wuni da dare a watan Ramadan, yakan sauke Ƙur'ani daga bango zuwa bango. Wasu daga cikin magabata ya kasance yana sauke Alƙur'ani a cikin dukkanin kwanaki 3 a cikin watan Ramadan. Akwai wani daga cikinsu wanda a duk kwana 5 sai ya sauke Alƙur'ani a cikin watan Ramadan. Wani daga cikinsu ya kasance a duk sati sai ya sauke Alƙur'ani. To ta yaya wannan ba zai kasance shine yanayin magabata ba tare da Alƙur'ani, alhali su sun san watan Ramadan wata ne na saukar Alƙur'ani, wata ne da mala'ika Jibrilu alaihi salam yake zowa yana bitan Alƙur'ani tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Alhali sun san karatun Alƙur'ani a Ramadan wannan lokaci shine mafificin lokaci. Sun sa a Ramadan kyakkyawan aiki ana ninninka shi. Ya tabbata daga Abdullahi dan Mas'ud, yarda Allah ya ƙara tabbata akan shi, ya ce, ku koyi karatun Alƙur'ani, saboda duk harafi mutum ya karanta a Alƙur'ani ana sa ba shi lada 10, kuma ana kankare masa zunubi 10. Ya ce ba ina cewa alif lamim harafi ɗaya ba ne, sai dai ina nufin alifun lada 10 kankare zunubi 10, lamun lada 10 kankare zunubi 10, mimun lada 10 kankare zunubi 10. Don haka ku fuskanci Alƙur'ani a wannan wata mai albarka, sannan ku kwaɗaitar da iyalanku maza da mata, ƙanana da manya, akan karatun Alƙur'ani da yawaitawa daga gare shi. Ku sanya gidajenku wuraren karatun Alƙur'ani, wuraren da ake ta yawan sauraron Alƙur'ani, sannan ku sanya abubuwan hawanku ya kasance Ƙur'ani ne yake tashi a koyaushe. Hasara ta kai hasara ga wanda a motar shi a cikin Ramadan baya da abin saurare illa kiɗa da waƙe-waƙe. Kuma ku sanya lokutanku waɗanda za ku rayar da karatun Alƙur'ani ta hanyar karatunsa da hardansa da saurarensa da tadabburinsa da kuma neman fahimta abin da ake cikinsa ta hanyar halartar wuraren da ake karatu da kuma fassara wannan Alƙur'ani. Ya ku musulmi, ya inganta daga sahabi Abdullahi ɗan Abbas, yadda Allah ya ƙara tabbata a kansu, ya ce, manzon Allah tsira da aminci Allah su ta gare shi ya kasance ya fi kowa yawan kyauta a cikin mutane, saboda shi ne ke ba da kyauta irin kyautar wanda baya tsoron talauci. Zai ɗauki duk abin da yake da shi. Shi ne ake yi wa kirari wanda ba a taɓa jin la babu gare shi ba sai dai a cikin kalmar shahada la ilaha illallah. Sai dai ko babu sai dai ya ce maka jira, in an kawo in shi kaɗai ne zai ɗauka ya baka. In suturar jikinsa ce kawai ke gare shi duniya, kan roƙe shi zai shiga cikin gida ya cire ta ya naɗe ya baka, sai dai ya zauna a haka. Shi yasa Allah yake ce masa, wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik wala tabsutha kullal basti. Ya ku bayan Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wannan kyautar tashi to ya fi yawaita kyautarsa a cikin watan Ramadan, lokacin da mala'ika Jibrilu yake haɗuwa da shi. Mala'ika Jibrilu yakan zo masa a cikin kowane dare na Ramadan su yi tafsirin Alƙur'ani, su yi bitan Alƙur'ani. Aka ce a daidai lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kyauta da alkhairi fiye da iska wanda yake kaɗawa, wanda baya wa kowa ruwa. Ku yi koyi da annabin ku tsira da aminci Allah sabata gare shi. Ku yawaita kyautar ku a cikin wannan wata mai daraja, kuma ku zamo daga cikin masu karimci, musamman yanzu da ake cikin wani hali na kunci da kariyar tattalin arziki da rashi. To ku yi ƙoƙari ku yawaita bayar da sadakoki da kuma kyauta ga al'umma. Kada ku rinka ratayar da rayukanku ga tsoratar da ku da take yi da talauci da cewa kuna da yawan buƙata, saboda shi wanda yake mai tsananin rowa baya cutar da kowa face kansa. Shi yasa Ubangiji ta'ala yake faɗa yana mai zargi, yana mai tsoratarwa ga marowata, yake cewa yanzu ga kuna ana kiran ku domin ku ciyar saboda Allah, amma cikin ku akwai waɗanda suke rowa. Duk wanda ya rowa yana rowa ne Allah ne mawadaci, ku kuma ku ne mabukata. In kuka juya kuka ƙi ciyarwa, Allah zai musanya ku da wasu mutane waɗanda ba ku ba, sa'annan su kuma ba za su zama irin ku ba. Ya ku bayan Allah, hattaran ku ku walakanta ko ku rena sadaka ko da kaɗan ce wadda za ku bayar. Wannan abin da za ku bayar ku ga ƙarancinsa har ya mayar da ku daga ciyarwa. Ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai ne sai bawa ya tsaya gaban ubangijinsa ranar tashi alkiyama, tsakaninsa da Allah babu shamaki, tsakaninsa da Allah babu mai tafinta mai fassara wanda zai mai fassara. Sa'annan Allah ya ce masa, ya kai ne, shin ban baka dukiya ba? Sai ya ce, Ubangiji ka bani. Ce, ya kai ne, shin ban aiko ma manzo wanda ya kwadaitar da kai akan ciyarwa ba? Sai ya ce, Allah ka yi haka. Lokacin bawa zai diba dama gare shi ba zai ga komai ba sai wuta, ya diba hagu gare shi ba zai ga komai sai wuta ba, man sai wuta. Manzan Allah ya ce ɗayanku ya kare kansa daga shiga wuta ko da ta hanyar sadaka da tsagin da biyu ne. In bai samu abin da zai yi sadaka da shi ba, to ya yi amfani ko da faɗar kalma ce kyakkyawa, wannan za ta zama sadaka gare shi. Ya ku bayan Allah, ku san kyauta da alkhairi a cikin watan Ramadan yana daga ciki ciyar da masu azumi daga cikin 'yan uwanku da makwabtanku da abokaninku da talakawa da waɗanda suke marasa. Ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, yana mai kwaɗaitar da ku dangane da ciyar da mai azumi, dangane da buɗawa mai azumi baki, ya bayyana falalarsa da kyakkyawan abin da zai koma zuwa gare shi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya buɗawa mai azumi baki, za a rubuta masa kwatankwacin irin ladar da aka rubuta ma mai wannan azumi. Ya ku musulmi, ku ji tsoron Allah Ubangijinku hakikanin jin tsoro gare shi, ku darajanta Ubangiji hakikanin darajanta shi, ku girmama umarce umarcensa, ku girmama abubuwan da suke na tsawace tsawacensa. Kar ku walakantar da kawunan ku ta hanyar saba ma Allah, kar ku kaskantar da wuyayuwanku ta hanyar aukawa ga abin da Allah ya haramta, domin ku yi biyayya ga shaidan, domin ku kankan da kai ku miƙu zuwa ga sha'awoyinku ta hanyar ci da rana a watan Ramadan ba ta da wani uzuri na shari'a ba, ko ta hanyar abubuwan da suke jawo fitar da mani, ko ta hanyar abubuwan da suke jawo raunana ladar azuminku ko kwashe muku ladar azumi. Shi yasa ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wani lokaci ina cikin kwana, sai ga wasu mutane biyu sun zo ne suka hau da ni wani dutse mai tsananin hawa, mai tsananin wahalar hawa. Suka ce min ka taka, sai na ce ba zan iya hawansa ba. Suka ce ka ƙoƙarta, za mu sauƙaƙe ma hawansa. Sai na taka, sai da na kai tsalloluwan wannan dutse, sai na rinka jin wasu sautuka masu tsanani. Sai na ce, waɗanne irin sautuka ne wannan? Sai suka ce ai wannan a hargowa ne na 'yan wuta. Sannan suka tafi da ni zuwa ga wasu mutane waɗanda an rataye su ga wuyayuwansu, waɗanda kumatunsu duka an bi an yayyaga shi, sannan kuncensu yana tarara da jini. Sai na tambaye su, waɗannan su waye ya mala'ika Jibril? Sai ce min waɗannan su ne waɗanda suke sha ga azuminsu tun gabanin warwarewar azuminsu, ko su yi abin da zai karya musu azumi, ko su yi abin da zai kwashe musu ladar azumi. Su ne irin waɗanda ake yi mai irin wannan ukuba a lokacin mutuwarsu. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yaye mana damuwar da muke ciki, kuma ya yaye mana baƙin cikin da muke ciki, kuma Ubangiji ta'ala ya warkar da marasa lafiyarmu da sauran marasa lafiyar musulmi. Sannan Ubangiji ya karɓi azuminmu da tsayuwarmu da sauran ibadu waɗanda muke aikatawa. Alhamdulillahi alladhi ja'ala as-siyama junnatan lis-sa'imina minan nar wa mukaffiran lil khataaya wa mudha'ifan lil ajr wa rafi'an lid darajat wa dafi'an ila ziyadati al-ihsan wa shafi'an liman kana min ahli. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, khayru man salla li rabbih wa qam wa atqa man hajja wa sam. فصلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه الكرام ما تعاقب ليل مع نهار. أما بعد، أيها المسلمون، فلا تزال نعم الله جل وعلا علينا تتتابع، وإحسانه لنا يكثر حينا بعد حين، فما تأتي نعمة إلا عقبتها أخرى يرحم بها عباده الفقراء إليه والمحتاجين إلى عونه وغفرانه وإنعامه. ألا وإن من أجل هذه النعم وأرفع هذه العطايا وأجمل هذه المنن إيجابه عز وجل علينا صوم شهر رمضان، فقد ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه صعد المنبر فقال: آمين آمين آمين. فقيل: يا رسول الله، إنك حين صعدت المنبر فقلت آمين آمين آمين. فقال: إن جبريل أتاني فقال: من أدرك شهر رمضان فلم يغفر له فدخل النار فأبعده الله، قل آمين. فقلت آمين. فيا لحسرة وبؤس وشقوة من دخل في دعوة جبريل عليه السلام هذه وتأمين سيد ولد آدم صلى الله عليه وسلم عليها، فأبعده الله وأخزاه وأهانه. ويا باغي الخير أقبل على الصالحات واستكثر، ويا باغي الشر أقصر عن الآثام وأهجر. ولئن كنت تريد مغفرة الخطايا فعليك بصوم رمضان. إذ صح أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وإن كنت تريد مضاعفة الحسنات فعليك بالصوم، فقد صح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: كل عمل ابن آدم يضاعف، الحسنة عشر أمثالها إلى 700 ضعف. قال الله عز وجل: إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به، يدع شهوته وطعامه من أجلي. وإن كنت تريد أن تكون من أهل الجنة السعداء فلا تغفل عن صوم رمضان. فقد ثبت أن النبي صلى الله عليه وسلم خطب الناس في حجة الوداع فقال: صلوا خمسكم وصوموا شهركم وأدوا زكاة أموالكم وأطيعوا ذا أمركم تدخلوا جنة ربكم. وإن كانت نفسك تتوق للمنازل العالية الرفيعة فدونك رمضان. فقد ثبت أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، أرأيت إن شهدت أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله وصليت الصلوات الخمس وأديت الزكاة وصمت رمضان وقمته فممن أنا؟ قال: من الصديقين والشهداء. أيها المسلمون، إن الصوام بترك الطعام والشراب والجماع وسائر المفطرات لكثر جدا، وهو سهل عليهم ويقدر عليه عامتهم. وقد ثبت عن عدد من تلامذة أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أنهم قالوا: إن أهون الصوم ترك الطعام والشراب، ولكن الصائم المسدد هو من صامت جوارحه عن الآثام، ولسانه عن الكذب والفحش وقول الزور، وبطنه عن الطعام والشراب، وفرجه عن الرفث، فإن تكلم لم يتكلم بما يجرح صومه، وإن فعل لم يفعل ما يفسد صومه، وإن استمع لم يسمع ما يضعف صومه، فيخرج كلامه كله نافعا صالحا، وتكون أعماله جميعها طيبة زكية مرضية. فكما أن الطعام والشراب يقطعان الصيام ويفسدانه، فكذلك الآثام تقطع ثوابه وتفسد ثمرته حتى تصير صاحبه بمنزلة من لم يصم. وقد صح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من لم يدع قول الزور والعمل به والجهل فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. احذروا في شهر رمضان أشد الحذر، وانتبهوا غاية الانتباه حتى لا تكونوا ممن ليس لله حاجة في تركه الطعام والشراب، وممن حظه من صيامه الجوع والعطش. واجتنبوا مسببات ذلك، وعفوا أسماعكم وأبصاركم وألسنتكم وفروجكم عن جميع المحرمات وفي سائر الأوقات، وقوموا بما يعينكم على ذلك. واعلموا أن إكثار الجلوس في المساجد نهار الصيام وليلة من أعظم مسببات حفظ الصيام عن الآثام وزيادة الأجور عليه والاشتغال بالطاعات والإكثار منها. فقد صح عن أبي المتوكل رحمه الله تعالى أنه قال: كان أبو هريرة رضي الله عنه وأصحابه إذا صاموا قعدوا في المسجد وقالوا: نطهر صيامنا. نفعني الله وإياكم بما سمعتم، وحفظ لنا صيامنا عن كل ما يفسده وينقص ثوابه، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد الأمين. الحمد لله بالفضل والإكرام، وصلواته على عبده الكريم محمد خاتم أنبيائه وأفضلهم، وعلى آله وأصحابه الأبرار الأخيار، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، فلقد كان السلف الصالح رحمهم الله يقبلون على القرآن في شهر رمضان إقبالا كبيرا، ويهتمون به اهتماما عظيما، ويتزودون من تلاوته كثيرا. فكان الإمام الشافعي رحمه الله يختم في اليوم والليلة من رمضان ختمتين، وكان الإمام البخاري رحمه الله تعالى يقرأ في كل يوم وليلة من رمضان ختمة واحدة، وبعض السلف كان يختم كل 3 أيام، وبعضهم كان يختم كل 5 أيام.
ومنهم من كان يختم كل جمعة، وكيف لا يكون هذا هو حالهم مع القرآن؟ ورمضان شهر نزول القرآن وشهر مدارسة جبريل عليه السلام للنبي صلى الله عليه وسلم القرآن، وزمنه أفضل الأزمان، والحسنات فيه مضاعفة. وقد صح عن ابن مسعود رضي الله عنه أنه قال: تعلموا القرآن فإنه يكتب بكل حرف منه 10 حسنات ويكفر به 10 سيئات. أما إني لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن أقول ألف 10 ولام 10 وميم 10. فأقبلوا على القرآن في هذا الشهر المبارك العظيم، وحثوا أهليكم رجالا ونساء، صغارا وكبارا، على تلاوته والإكثار منه، واجعلوا بيوتكم ومراكبكم وأوقاتكم عامرة به تلاوة وحفظا واستماعا وتدبرا وتفقها. أيها المسلمون، صح عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس، وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل، وكان يلقاه في كل ليلة من رمضان فيدارسه القرآن. فلرسول الله صلى الله عليه وسلم أجود بالخير من الريح المرسلة. فاقتدوا بنبيكم صلى الله عليه وسلم، فجودوا في هذا الشهر الفضيل وكونوا من الكرماء. وقد قال الله تعالى معاتبا ومرهبا: ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل، ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه، والله الغني وأنتم الفقراء، وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. وإياكم أن تحقروا قليل الصدقة فتردكم عن الإنفاق. فقد صح عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال: ليقفن أحدكم بين يدي الله ليس بينه وبينه حجاب ولا ترجمان يترجم له، ثم لا يقولن له: ألم أوتك مالا؟ فلا يقولن بلى. ثم لا يقولن: ألم أرسل إليك رسولا؟ فلا يقولن بلى. فينظر عن يمينه فلا يرى إلا النار، ثم ينظر عن شماله فلا يرى إلا النار. فليتقين أحدكم النار ولو بشق تمرة، فإن لم يجد فبكلمة طيبة. واعلموا أن من الجود بالخير في رمضان تفطير الصائمين من القرابة والجيران والأصحاب والفقراء والعزاب وغيرهم. وقد ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال مرغبا لكم في تفطير الصائمين بتبيين فضله وحسن عائده عليكم: من فطر صائما كتب له مثل أجره. أيها المسلمون، اتقوا الله ربكم حق تقواه، وأجلوه حق إجلاله، وعظموا أوامره، وأكبروا زواجره، ولا تهينوا أنفسكم بعصيانه، وتذلوا رقابكم بالوقوع فيما حرم، فتنقادوا للشيطان وتخضعوا للشهوة بالفطر في نهار الصوم بغير عذر شرعي، إما بجماع أو استمناء أو أكل أو شرب أو غير ذلك. فإن الإفطار قبل حلول وقته ذنب خطير وجرم شنيع وتجاوز لحدود الله فظيع ومهلكة للواقع فيه. فقد ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال مبينا عقوبة من يفطرون قبل تهلة صومهم وإتمامه: بينما أنا نائم إذ أتاني رجلان فأتيا بي جبلا وعرا، فقال: اصعد. فقلت: إني لا أطيقه. فقال: إنا سنسهله لك. فصعدت حتى إذا كنت في سواء الجبل إذا بأصوات شديدة. قلت: ما هذه الأصوات؟ قالوا: هذا عواء أهل النار. ثم انطلق بي فإذا أنا بقوم معلقين بأراقيبهم مشققة أشداقهم تسيل أشداقهم دما. قال: قلت: من هؤلاء؟ قال: هؤلاء الذين يفطرون قبل تهلة صومهم. هذا وأسأل ربي أن يعيننا على صيامه وقيامه، وأن يجعلنا فيه من الذاكرين الشاكرين المتقبل أعمالهم. اللهم قنا شر أنفسنا والشيطان، واغفر لنا ولوالدينا وسائر أهلنا. اللهم احقن دماء المسلمين في كل مكان، وأعذهم من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم من أراد ديننا وبلادنا وأمننا وولاتنا وجندنا وأنفسنا وأهلينا وأموالنا بشر ومكر ومكيدة فاجعل تدبيره تدميرا له، إنك سميع الدعاء. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، وقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وسائر عباداتنا. اللهم احفظنا بحفظك، واكلأنا برعايتك، واحرسنا بعينك التي لا تنام. اللهم ارفع عنا الوباء والبلاء والغلاء. اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا ولا بما فعله السفهاء منا. اللهم اجعلنا في حماك، واجعل أملنا في رضاك. إليك التجأنا وعليك توكلنا وإليك فوضنا أمورنا.
عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن.